Al-istiqbal al-qibla, ya zaka fuskanci al-qibla, ko istiqbal al-ka'aba, ya zaka fuskanci Ka'aba in kana garin Makka. Haka malam ya fara rubuta wannan littafi, ya ta ka hadisai, in ya ce annabi ya yi kaza sai ya ka hadisi kuma ingantattu. Allah ya masa rahama. A wannan littafin ya kamata a koye shi domin sallah ita ce rukuni na biyu daga cikin rukunan musulunci, kamar yadda muka yi bayani. Kenan yana daga cikin ayyuka na farko da za a fara hisabi da shi a ranar alkiyama na ayyukan bayi, sallah. In sallah ta samu ta kuɓuta, to al'amuran ka fa kai ka ce ka gode wa Allah, komai zai sauke. Allah ya ba mu ikon kyautata sallolinmu. To mu yi ƙoƙari mu yi karanci sallah, kada mu yi ta ma wajadna aba'ana, kan mu yi ta kamar yadda kawai muka ga an tashi ana yin sallah mu sallah. Wallahi wani abin tausayi kawai dungurawa yake, wani ma in ya shiga sallar motsa baki yake, yana motsa kawai motsi yake yi. Wani kuma ma za ka ga baya motsa bakin, baya munafunci ya motsa bakin, ɗin bakin a rufe. Ita ko kalmomi na karatu dole ka motsa baki ko da a ɓoye kake. Lalle kuma ya kamata a koyi sallah, a karanci yacce sallah take, domin kun ga dai hadisin nan da muka karanto na musi'u salati, sahabbai duka ga su za su zo su ce mutumin nan fa yayi sallah, sai yayi sallah, sai ya zo yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama, sai ya ce assalamu alaikum, sai manzo Allah ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Sahabbai a idan su a zahiri an ga mutumin nan yayi sallah, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga yanayin sallar sa ba ta ba, sai je ya sake sallah. Har ya je su uku a haka, ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa. Kun gane ko? Ko kuma kalma makamancin haka, ya ce ban iya wata sallah fiye da wannan. Yace manzo Allah ya koya masa. Shi yasa Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani da ya zo a sifatu salat, wannan hadisin ya ɗauko ya ta gina koyar da sallah. Kun gane ko? Dole a iya sallah a koye ta, sannan kuma a yi ta ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishe ka ka gane muhimmancin sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau mimbarin sa mai albarka dan na nesa su gani, yayi sallah akan mimbari dan kowa ya ga yadda annabi yayi, ya koyi yadda manzo Allah ya sallah. Kaga wannan ya ishe ka ka gane muhimmancin sallah, kuma rukuni ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Allah ya ba mu ikon wato koyon sallah da tabbatuwa akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan yacca ya koyar da sallah. Sallah dole a yi ta da nutsuwa da karatu mai kyau. Duka sallah tana buƙatar wannan. Allah ya ba mu ikon gyara. Allah subhanahu wata'ala ya kawo sifa ta uku dangane da sifofin masu tsoron Allah, ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, dangane da abin da Allah ya azurta su da shi kuma suna ciyarwa. Muminai, kaga daman alamomi ne na imani, ciyarwa tana daga cikin alama ta imani. To masu tsoron Allah, wa mimma razaqnahum yunfiquna, dangane da abin da muka azurta su inji Allah, suna masu ciyarwa. Kun gane ko? To a nan ina so in ɗan komar da mu baya kaɗan, ko kuma kafin nan, in fact ciyarwa yana daga cikin manya-manyan al'amura wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake sa yardarsa ga bayansa da shi. Kun gane ko? Shi yasa a wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah yake cewa yabna adam, ko infiq yabna adam yunfiq alayka, ka ciyar ya kai dan adam, Allah sai ya ciyar da kai, za a ciyar da kai. Shi yasa za ku gani a tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba a ajiye abinci a gidan shi, ba a ajiye abinci a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai dan gobe a ci, rabar da shi ake. Amma a yanzu sai ga wani shi ta kansa yake, ya fidda kansa, ya tara abincin wata 5, musamman matsaloli da ake ciki yanzu, an samu matsaloli ƙasashen waje sun samu a gaba, sai ya samu shi inda ya samu buhu 10 ya kai gida, makomicinsa bai da ko da Kilo 1. Yanzu wannan imani ne tsakaninka da Allah? Kai aka ce ana ba wa muminai takarda ta shaidan masu imani, za ka karɓa? Wannan ba imani ba ne, son zuciya ne da son kai. Kuma wallahi idan ka bayar ɗin, wallahi Allah ba zai tona ma, Allah ba zai kunyatar da kai. Kana bayarwa, Allah subhanahu wataala ba zai baka. Taimako da kuke gani, Allah dabba in ka taimaka wa Allah ba zai bari ka kunyata ba, ballanta na mutum ɗan adam, kuma ballanta na musulmi ɗan uwanka musulmi. Ko kafiri ka taimaka wajen abin da ya shafi a taimaka masa, misali ka ga yana jin yunwa zai mutu, taimaka, ai ranka ce ka bashi ci, ba wai ka bashi ba ne ya tafi coci ya je ya samu, a'a, ka ba wa ranta rayu, wataƙila Allah ya sa ta shirya ta musulunta. Dabba ma ka taimaka mata sai Allah ya taimake ka, ballanta na ɗan uwanka musulmi. To yana daga cikin sifa ta muminai masu tsoron Allah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, cikin abin da muka azurta su suna masu ciyarwa. To wannan duka sifa ce da Allah ya kawo ta in kana so ka gane muttaqin, hudan lil muttaqina. Sai Allah ya fassara maka allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum. Wa'annan ayyuka fi'ilan duk da Allah ya kawo, yu'minuna bil ghaibi, yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna, duk sai aka kawo su fi'ili mudari. Me hikimar yin haka? Saboda me? Tufidu tajaddud wa tikrar, domin ana son dan adam mumini ya ci gaba da yi, ba yayi so ɗaya bari. Imani ba abu ba ne wanda kawai kake yi so guda, a kullum al-imanu yazidu wa yanqus, ko ba haka ba ne ba? Yana karuwa yana daɗuwa, yana daɗuwa yana raguwa. Yazidu bi ta'a, bi ta'ati Allah ko bi ta'ati Rahman, wa yanqusu bi ta'ati shaytan ko bi ma'siyati Rahman. Imani yana daɗuwa da aikin da'a na ga Allah subhanahu wata'ala, yana raguwa da kuma bin shaytan. Kun gane ko? Daga kaga ka shiga harkar sabo, to imanin ka fara raguwa yake. Kuma wannan duka hadisai sun nuna haka. Za ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna a cikin hadisi, barawo ba zai taɓa yin sata ba sai imanin sa ya kawo. Mazinaci ba zai taɓa yin zina ba a lokacin da yake zina sai babu imani a tattare da shi. Haka nan duk wani laifi da zaka aikata sai imani ya ko zaka aikata. Mutum ba zai sha giya ba sai imanin sa ya. Kaga kenan wannan yake nuna imani yana ne, yana tafiya, yana raguwa ko? To haka nan kuma yana daɗuwa. Ko ba haka ba? Yana daɗuwa. Shi yasa kuma yana ko da yaushe ana so mutum ya dinga aikata ayyuka na imani. Ayyuka na imani, dukkanin aikin alkhairi aiki ne na imani, ko ba haka ba? Sallah tana ciki, azumi yana ciki, taimako, sadaka, da'a ga iyaye, kiyaye umarnin Allah, kiyaye dokokin Allah, in gane ko? Ƙoƙarin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duka yin gaskiya cikin aiki, in gane ko? Sa tsoron Allah a cikin dukkanin aikin da kake. Kan wani ya ruɗe ka da cewa wannan aiki naku na sojawa da kuke yi, cewa wai ba bai da alaka da addini. A wallahi yana da alaka da addini. Kun gane ko? Aiki ne na Allah idan ka so ka sa shi ya zamto na Allah. Duk wani abu da ka sani na rayuwa na ɗan adam ana buƙatar tsoron Allah a cikinsa. Domin addininmu na musulunci addini ne tare da rayuwa yake. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ba a bambance aiki da sallah, ka ce bari ai gaskiya a nan masallaci, amma an tafi biro wajen aiki ayi rashin gaskiya, sai a ce nan ba gurin addini ba ne ba. Nan ma gurin addini ne, domin kana wakiltar musulunci, kai kanka kana wakiltar musulunci. Kenan duk abin da ka san laifi ne kakka aikata shi. In ka tsarkake niyyarka a wannan aikin da kake, ka mutu a kansa, wallahi aljanna zaka ta, in dai ka sa shi a cikin, in gane ko? Domin aiki kake don ka kare al'ummar musulmi. Ko akwai arna a Nijar? Babu arna, ɗari menene, 99 duka musulmai ne. To wa kake kariya? Musulmai. Sannan kuma ka ce aikin banza kake yi, ka yaudar kanka. Wallahi in ka so ka sa aikin Allah kake, in kana ɗan kasuwa, in ka ga dama ka aikata kasuwancinka ka shiga aljanna, in ka ga dama ka aikata ka shiga wuta. Kenan zaɓi Allah ya baka, duk abin da kake yi kana iya ka samu aljanna ta hanya. Allah ya ba mu dace. Domin ma razaqnahum yunfiqun, sai aka kakkawo su dukkanin saboda ayyuka na ciyarwa ana so a dinga yawaita ta. Haka nan a abin da ya shafi sallah, kun ga yawaita sallah ko da ba ta farilla ba tana da amfani, tana ƙara hasken zuciya da samun nutsuwa a cikin zuci da haske a cikin rayuwarka, ka ga al'amuranka Allah yana ta buɗa maka. Kana da igiya guda Allah ya ƙara maka biyu, kana kaftin ka koma general, duka wazalika ala Allah yasu. Wannan mai sauƙi ne a gurin Allah. Da'a ga Allah da yin bi wa Allah biyayya shike daga matsayin dan adam. Saban Allah ba shi ke ɗaukaka mutum ba, tsoron Allah ta ƙawa ita take ɗaukaka daraja ta ɗan adam. Wannan shine wa mimma razaqnahum yunfiqun. ‘Yan uwa, kuma dukkanin alamu lokaci ya kai a waɗannan ayoyi da Alaramma ya karanta mana don mu samu lada. Alaramma, ka ƙara karanta ayoyin su kai biyar, in muka zo sai mu tashi kansu. Mai Allah subhanahu wataala ya ce.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Masha Allah. Muna wa Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo mu ƙarshen wannan karatu mai albarka. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure ko tuntuɓar harshe Allah subhanahu wataala ya gafarta mana, ya sa mu mance shi a cikin zukatanmu. A sannan muna da, kamar yadda liman ya gabatar da bayani, muna da tsokaci da muke so mu yi dangane da wannan wata na Muharram, wanda yake wata ne na farko daga cikin wata na musulunci, cikin watanni 14 da 12 da Allah subhanahu wata'ala yake ya sanya mana su, wato su zamto su ne shekara gare mu. Kamar yadda kwanaki muna da kwana 7 shike ba mu sati ɗaya, haka nan kwanaki 9 ko 30 suke ba mu wata, to haka nan wata 12 shike ba mu shekara. Wa'annan watanni tun kafin a aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akwai su, da musulunci ya zo kuma ya tabbatar da su da nassi na Alqur'ani, ko ba haka ba? Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahr, kun gane ko? Fi kitabillah. To abin da nake so in ja hankalin mu akai, wannan wata, idan wata ya wato shekara ta ƙare, abin da ake so ɗan adam ya yi ƙoƙari sai ya yi wa kansa wa'azi da lissafi, ya yi tintintini akan cewa me ya gabatar a wannan shekara da ta gabata na alkhairi don ya ƙara ƙwazo, akwai meye kuma ya aikata wanda yake ba daidai ba, wanda ba su kamata ba, wanda suke saɓo ne koko ba ma saɓo ba ne ba, bai dai yi amfani da lokacinsa ba, sai wa kansa faɗa, ya ƙara jajircewa, ya ƙara kusantar Ubangijinsa, domin shekarun in sun tafi ba sa ƙara dawa. Duk wani kwanaki ko wani lokaci da ya riga ya tafi ya tafi kenan, ba zai ƙara dawo maka ba. To sai mu gode ma Allah kuma da ya ba mu wannan wato shekarun aka yi da mu, domin bara waccan iwar haka waɗansu ana tare da su, amma yanzu da aka dawo babu su. To muna fatan Allah subhanahu wataala ya sa mana albarka a cikin wannan shekara da muka shiga, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da arziki mai albarka a cikin wannan ƙasa da sauran ƙasashen musulmai ga baki ɗaya. To daga cikin abin da ake so a gabatar a cikin wannan wata mai albarka akwai wato azumi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar da mu mu yi shi, shine azumin Ashura 10 ga wata, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata shi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, ya tarar da Yahudawa suna wannan azumi, sai ya tambaya cewa me yasa suke wannan azumi na 10 ga wata Ashura kenan.
Sai Annabi sallallahu alaihi sai sahabbai suka cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ai suna Yahuda na azumta wannan lokaci ne saboda murna da tseratar da Annabi Isa da Musa da aka yi daga Fir'auna, lokacin da Fir'auna ya biyo shi suka shiga ruwa, ai Allah ya tseratar da su ko? To suna farin ciki da wannan, shi yasa su ma suke wannan azumi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to mu ne muka fi cancanta da Annabi Musa alaihi salam da Yahuda, domin su ba su bi Allah 100% ba, ba su bi umarnin da Annabi Musa ya zo da shi ba, domin a cikin bin Annabi Musa ai akwai bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To mu ya kamata mu girmama wannan rana ta Ashura, 10 ga wata kenan, mu yi azumi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake azumtar wannan rana ta 10 ga wata. Kun gane ko? Yana da lada, yana da falala, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana kankare zunubi na shekara. Kun gane ko? Yana kankare zunubi na shekara ga wanda ya aikata shi wannan azumi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a cikin wani hadisi yake cewa mafi falala azumi bayan Ramadan shine azumin wato shahrullahi Muharram, azumin watan Allah mai alfarma na Muharram. To wannan rana za ta kama ranar, sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma dan mu saba ma Yahudawa, idan shekara mai zuwa ta yi, a wata shekara mai zuwa ta yi, za mu ƙara da 9 ga wata, tasu'a kenan. Mun gane ko? Za mu ƙara da ita sai ya zamto, domin a cikin addinin musulunci ana so a dinga saba ma Yahudawa. Shi yasa Yahudawa da yawa za ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi, juzzu shawarib, ku bar gemu, ko ba haka ba? Wa juzzu shawarib, ku datse gashin baki, wa arkul lihya, ku bar gemu, ko wa arkul liha, ku bar gemu, ku sake shi, kar ku aske shi. Khalaful majus, ku saba wa majusa. A wani hadisi kuma wanda Allah yake cewa, yake nuna cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duka dai wannan ana so a nuna maka kar ka siffantu da sifa ta Yahudawa ko majusawa wanda ba su da addini. To shi yasa manzo Allah ya ce dan a saba musu sai a ƙara da 9 ga wata. Kun gane ko? 9 ga wata. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah bai kaddara ya kai wannan shekara ba, sai bai azumci 9 ga wata ba, amma kaga ya zama mai sunna ta qaririya wacce manzo Allah ya tabbatar da ita. Sannan sai mu yi ƙoƙari mu azumci nawa ga wata? Tara, mu hada mu yi 10, mu yi 9 ga wata, sannan mu yi 10 wanda manzo Allah ya, ko ba haka ba, mu samu ladan sunna ta qaririya kenan. To sannan wasu malamai suka ce tunda wannan yau muna nawa ga wata? 6 ko? Yau muna a Juma'a 6 ga wata ko? Asabar 7 ga wata ko? Lahadi 8 ga wata kenan, Litinin zai kama 9 ga wata. Kaga yanzu ga azumin Litinin da mutum yake yi yana da falala, ko ba haka ba? Shine ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun ga yana daga cikin falalar wannan azumi, kuma gashi ya dace da me? Tasu'a. Kun gane, fala 10 da 10 kenan, sai dan gata. To wannan kaga ya kamata mutum ya yi ƙoƙari ya aikata wannan. Sannan kuma ranar Talata sai ya kasance 10 ga wata, sunna ta Ashura kenan wacce manzo Allah ya aikata ta, sai ya zamto 11 ga wata, 11 ga wata ya zamto ranar me? Laraba ko? To ita ma wasu malamai suka ce ya halatta a azumi domin an biyo alkhairi da alkhairi kenan. Ya ka iya yin azumin 11 ga wata na ranar Laraba, ko ba haka ba? Kana iya yin azumi musamman ma wanda bai samu yayi tasu'a ba, sai ya hada 10 da 11 ranar Laraba. To Alhamis kuma ba sai an faɗa ba, ita ma ranar azumi ce, ranar Alhamis rana ake ɗaukaka ayyukan bayi zuwa sama a kai. Sai manzo Allah ya ce ina so a ɗauki aiki na ina mai azumi. Kaga sai ka azumci wannan Alhamis sha nawa ga wata kenan? 12 ko? 13 ga wata zai kama mu Juma'a, rana irin ta yau. In Allah ya baka dama sai ka yi ayyamul bid. Ayyamul bidi 13, 14, 15 shine kenan ya zamto sati guda, azumin sati guda. Muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon aikatawa. Wannan dai shine domin azumin wasu suna cewa Manzala kamar yadda manzala sallallahu alaihi wasallam hadisin Abi Huraira, Allah ya kamara masa yadda, ya cewa ausani khalili sallallahu alaihi wasallama bi thalathin. Manzala sallallahu alaihi wasallama maji daɗi na wanda na fi so a duk duniya, masoyina na musamman, ya mun wasici da abubuwa guda uku. Yace na farko siyamu salasatin ko salatin min kulli shahr, azumi guda uku a kowane wata. Ina wasu malaman suka fassara shi da ayyamul bidu, 13, 14, 15. Wato me ake nufi da ayyamul bidu? Ranan, wato ranakun da hasken wata yake bayyana. Za ka ga daga 13, 14 nan, 15 wata ya fi haske ko, su ne to ayyamul bid. Sannan ya ce wa raka'atai duha, da yin rako'i biyu bayan hantsi ya keto. Kun gane ko? Sallar walha, mutum ya sallaci raka'a biyu bayan hantsi, bayan kamar rana ta ɗan ɗaga da minti 15 haka. Suka ce duk kana iya yi walha, ko kai raka'a biyu, ko kai uku, huɗu, bibbiyu biyu, ko kai shida, ko kai takwas, kadda ta wuce takwas. Duk an samu manzo Allah yana aikata. Tana da falala sosai, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ta salatul awwabi, sallan masu komawa zuwa ga Allah. Sai za ga datti za suna riƙe wannan. Duk wanda ya riƙe wannan to ya sallace wasu tana da haske. Salatul awwabin manzo Allah ya kira sallan masu komawa zuwa ga Allah. Rako'in nan na bayan hantsi. Sannan Abi Hurairah ya ce wa an utira qabala ana kuma ya mun wasiya da in yi wuturi kafin in kwana. Raka'a guda, ko da raka'a guda ce mutum ya samu ya dinga yin wuturi, tana da falala. Wasu malaman ma suna ganin su farilla ce, amma dai magana mafi inganci sunna ce mu'akkada mai ƙarfi. Wannan shine abin da za mu faɗa. Mun ci lokaci, a yi haƙuri. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.